Nurul Islam Online Channel.
مصطفى مصطفى منبع للصفا.
Wannan ya ce ya sami sallar magriba raka'a ɗaya, ta ya zan cika sauran, ta hanyar karatu bayyana ko asirce? Wannan matsalan ana yawan magana kanta. Imamu Malik ya tafi akan cewa qada'un fil af'ali wa itmamun fil aqwali. Saboda haka sai ya ce za a haɗa qada da itmam, saboda akwai hadisi da yake cewa, muna yawan kawo wannan matsalar, ma adraktum min salati, ƙarshen hadisin, fa'atu wa ma fatakum fa'atimmu, wani riwaya wa ma fatakum faqdu. To shi ma Malik sai ya hada duka fa'atimmu da faqdu din, sai ya ce to qada'un fil af'ali wa itmamun fil aqwali. Abin da yake nufi a wa afwan, qada'un fil aqwali wa itmamun fil af'ali, abin da yake nufi kamar da yadda muka sani, watan zai tashi ya kawo Fatiha da sura a bayyane, a bayyane, ya zauna ya tahiya, sai ya tashi ya kawo Fatiha da sura. Wasu malamai a mazhabin Malikiyan suka ce a bayyane, wasu kuma suka ce a asirce, saboda anan ta koma salisatuhu, shine kaga itqaba'un a itmamun fil af'ali din, sai ya kawo Fatiha da sura, amma ba Fatiha kawai ba, saboda ya riga ya sami Fatiha kawai. To saboda haka dukkan malamai sun tafi akan mutumin da ya rasa, ya sami raka'a ɗaya mai sura kaɗai, in zai rama zai kawo na baya, to zai kawo Fatiha da sura ne a duka raka'o'i wajen dukkan malamai. Illa ya za a kawo su, a wani kauli an ce ta biyun zai kawo ta a asirce, wasu kuma sun tafi akan har ta biyun in ya tashi bayan ya yi tahiya zai kawo a bayyane ne. Wallahu a'lam.
السلام عليه. كان في هديه منهجا وسطا، كانت تسعده بسمة البسطاء، سيد في.